Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Inusa Ishaq, kamar yadda aka sani da Yunusa Don. Maudu'i na a yau shine akan tarbiyyar 'ya'ya mata. Kamar yadda kuka sani. Wani abu guda ɗaya a nan shine game da 'ya mace. Akwai wani abubuwa da yake faruwa akan yanayin rayuwa game da 'ya'ya mata ga iyaye, wanda a kowane lokaci nakan ga mata sukan gaza wajen rashin karɓar tarbiyya a gurin iyayensu mata, wanda za ga yau an waye gari uwa za ta yi ƙoƙarin sa 'ya'ya yarinya abu ta bijire akan cewa ba za ta yi ba, ko kuma a makamancin ko kamar rashin kunya da wasu abubuwa, wanda ni a tunanina ina ganin kamar su iyayen nan namu da kuke gani kuke renawa, to su ne jigonmu, wanda kuma ni a tunanina ko a sanina su 'ya'ya mata sun kasance tamkar su ne tarbiyyarmu. Me yasa? Saboda yau a matsayinka na ɗa namiji za ka sa ƙafa ka fita, to kar ka manta su wannan 'ya'yan matan an bar wa iyaye ne. Amma sai aka waye gari yau mafi la'akari yawanci 'ya'ya mata kaga ba sa tarbiyya, ba sa bin tarbiyyan iyayensu, ba sa bin maganganunsu. Za ga yarinya an waye gari za ka ga mahaifiyarta ta ce ta zo ta mata wanke-wanke, ta turo baki ko ta turo hanci, ko kuma ta fara ƙoƙarin ma ma'aifiyarta rashin kunya, wanda ta kai ta kawo ma in ba an ce za a faɗa ma yayanki wane ba, hankalinta baya dawo jikinta. Wata ma daga ciki za ka ga ko da an zo an mata magana sai ta sa ƙafa ta fita. Idan ta sa ƙafa ta fita, ga ta fita ta tafi gidan ƴan ƙawayenta. Kuma wani abun takaici sai ga ta je tana taya ƙawarta wani abu ma wanda ma bai ma shafe ta ba. To na rantse da Allah, ƴan uwana mata, ina mai ƴan uwana, ina mai jan hankalinku mata, ina mai jan hankalinku da mu gyara ku kiyaye, saboda ita rayuwa da gani ba tabbas. Wannan iyayen namu iyayenmu ne. Dan duk wanda aka ce an waye gari ya kasance maraya, to sai dai ya ɗaura hannu a kai. Saboda idan kuka duba za ku ga mafi la'akari yawanci mu maza ba mu da lokacin zama a gida balle mu san menene ma damuwar ƴa mace. Amma daga zaran cewa an waye gari yau kana nan tare da mahaifiyarka, to ita ce jigonka, ita ce duk wani jarumtarka da duk wasu abubuwa naka na rayuwa. To don haka ina mai jan hankalinku mata da ku kasance masu ƙoƙarin biyayya ga iyayenku da kuma bin tarbiyya ga iyayenku, domin shi ne samun zaman lafiyanku. Domin kar ku manta ba, gidan miji za ku je. Idan har ku ba ku tsaya kun yi ƙoƙarin, in har ba ku tsaya kun yi ƙoƙarin ba wa iyayenku hakkinsu wajen sanin abin da ya kamata ba, na rantse da Allah daga zaran yau an waye gari kun je gidan aure, to za ku haɗu da wasu abubuwa ne wanda ƙarshe za ku zo kuna da kun sani, saboda tun a baya kun bijirewa iyayenku. Don haka ina mai jan hankalinku mata da mu kasance masu biyayya ga iyayenmu da kuma bin maganganun iyayenmu. Jama'a, assalamu alaikum.